Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 32. Hankalin Munib bai kwanta ba sai da ya ga Rafik ɗin ya koma mota. Suna cikin mota ne ya ɗan tashi ya zaro wayar shi daga cikin aljihun shi. Lambar Samira ya lalubo yana kai inda zai bashi damar canza suna ko ƙara wani abu. Shiru yana tunanin sunan da ya kamata ya saka mata. Ta zama matar shi. Da duk wani abu da ke zuciyar shi yake jin girman alaƙa da ke tsakaninsu yanzu. Bari ya in ta zo gidan shi ta zaɓa da kanta, sai ya tura mata saƙo kawai. Allah ya saka mana albarka cikin aurenmu. Allah ya bani ikon kula da ke cikin aminci. Ina taya mu murna. Yana sauke wayar ya ji ƙarar shigowar saƙo, alama ta maido mishi da amsa. Amin. Na kasa yadda ka zama mijina. Ina ji na kamar mafarki. Ina son ka, Rafik Mustapha Shettima. Murmushi kawai yana riƙe da wayar a hannun shi. Gidan Faruk suke sauran hidimarsu. Wasu cikin abokansu ma can suka sauka, yanzu ma can suka nufa. Rafik na cire babbar rigar suna shiga, don ta gama isassa. Kujera ya samu ya ɗora ta, yana wucewa ɗaya daga cikin ɗakunan da ke gidan. Ko yunwa baya ji, duk da bai karya ba. Daga ciki ya kulle yana kwanciya abin shi. Don yana jiyo hayaniya da surutun su Munib da dariyarsu har bacci ya ɗauke shi. A karo na farko baccin cike da mafarkin Samira. Ya kasa sauka daga kan dadduma da suka yi sallah a kai shi da Samira. Yau wani matsayi ne da Allah ya kawo shi. Matsayin da ya zo mishi babu shiri, kasancewar ya bar ikon komai a hannun Allah, sai ya zo mishi cikin sauƙi. Maganganun Nuri ne suke mishi yawo. Ka kula da amanar yarinyar mutane, Rafik, don tana ƙarƙashin ikonka, ba shi ba ne zai baka damar wulaƙanta ta. Ba su baka aurenta don ba sa son ta ba, ba su baka aurenta don sun gaji da ita ba, ba su baka aurenta don ba su da halin kulawa da ita ba. Kaga ta bar gidansu, ta bar rayuwarta da ta saba da ita duk sabida kai. Ta aure ka don ta zama sarauniya a fadarka, ba don ta zama baiwa ba. Don Allah ka riƙe ta da amana. Allah zai tambaye ka haƙƙinta idan kai wasa da shi. Kallon Samira da ke zaune a kusa da shi yayi. Gyara nashi zaman yayi suka daidaita da junansu. Kamin ya ce mata, ki taimaka min in kula da ke yadda ya kamata. Ba zan iya ba idan babu taimakonki. Sosai ta matso tana ɗora kanta akan kafaɗar shi. Gyara zama ya ƙara yadda zai iya ɗora nashi kan a saman nata. Kowa sai ce min yake ga amanar ki nan. Ko so ɗaya babu wanda ya ce miki ga ta amanar. Sun fi son ki. Ya ƙara shi yana sauke muryar shi. Murmushi Samira tai. Suna da tabbacin na ɗauki amanar ka ne. Ba sai sun jaddada mun ba. Shiru yana juya maganganunta a zuciyar shi. Allah ya bani ikon sauke dukkanin nauyinki. Dan ture shi ta yi a wasance. Kana son kanka da yawa. Ni ma ina buƙatar Allah ya bani ikon sauke nauyinka ai. Magana ta ta sa shi faɗin, to Allah ya ba mu iko. Yauwa, yanzu kai magana. Tana rufe bakinta cikin Rafik na yin wani irin ƙugin yunwa. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Allah, yunwa nake ji tun ɗazu. Ya ƙarasa yana tashi, ya janyo ledojin da su Munif suka aje musu. Kaji ne a ciki, sai lemuka. Ya yamutsa fuska yana ƙarasa bubuɗewa. Ni fa yunwa abinci nake ji ba ta nama ba. Kallon shi Samira take, tana faɗin namiji a zuciyarta. Tana jin yadda haka kawai ya saka mata nishaɗi. To in dafa maka wani abin? Akwai komai da muke buƙata. Ware idanuwan shi a kanta. Ki rufa min asiri kamun a saka ni a jaridar safe. Na saka amarya girki a daren farkonta. Dariya Samira take a kunyace. Ita kanta yunwa take ji don tun safe rabanta da abinci. Ni ma ban iya cin nama a matsayin abinci ba. Kai Rafik ya jinjina mata, da yawanci abubuwansu da suke ci kala ɗaya ne, ya sani. Suna da zaɓi da yawa iri ɗaya shi da ita. Wayar shi ya tashi ya ɗauko, ya dawo ya zauna yana kiran Nuri. Bugu ɗaya ta ɗaga da sauri tana tambayar Rafik, lafiya dai ko? Murmushi yayi, lafiya ƙalau Nuri. Don Allah ki aiko mana da abinci, yunwa muke ji ni da Sami. Ba komai sai nama. Yana jin Nuri ta musu dariya. Ko dai an yi ‘'yan ƙauye, nama ne ba za ku iya ci ba? Sauke murya shi yayi, Nuri mana, don Allah fa, yunwa har hanjina ya ɗaure. Sosai Nuri ke dariya, sannan ta ce shikenan, zan aiko Fauzan babu daɗewa. Tukunna ya sauke wayar. Tashi ya shiga ban ɗaki yana watso ruwa. Sai dai me, ba a kai ga ka mishi kayan shi gidan ba, ya ma manta da wannan. Dole na jikin shi ya mayar. Samiran ma wanka ta je ta yi, dan rigar jikinta ta ishe ta. Ta shiga ɗakin sake kaya da ke haɗe da na baccin nasu, ta saka doguwar riga atamfa tana fitowa. Gaba ɗaya ta gaji, sai yanzu take jin gajiya da ta yi har ƙasusuwan jikinta. Kallonta Rafik yake.
Gashinta yake ƙarewa kallo tunda yana da damar yin hakan yanzu. Kamin ya kwashe da dariya, ganin yar jela gashin da ta kama daga ƙarshe. Sami, ko ni na tara gashina sai ya fi naki yawa. Numfashi ta ja tana dafe ƙirjinta inda zuciyarta take. Tana ƙoƙarin danne dariya da ke son ƙwace mata tana faɗin ka kyauta. Hannu ya miƙa mata ta ƙaraso tana kamawa, ya ɗan janyo ta alamar ta zauna. Zaman ta yi, ya sa hannu yana cire ribom ɗin haɗi da hargitsa mata gashin. Ture hannun shi ta yi, saboda me zaka warware min? Dariya yake yana kuma jan gashin waje-waje yana kallon yadda take hararar shi. Bai ma ƙarasa nawa yawa ba. Hannu ta sa cikin nashi gashin ita ma tana janyowa. Da sauri ya saki nata yana ture hannuwan ta haɗi da shafa kanshi. Ouch, ke! Baki san da zafi ba? Oh, da gaske? Naka da zafi? Na ne babu zafi ko? Ta ƙarasa magana tana ɗauko ribom ɗinta tana tattara gashin nata, tana ƙulle shi waje ɗaya. Wayar shi ce ta yi ƙara, yana duba ya ga direban Nuri ne. Bai amsa wayar ba, ya miƙe yana fita daga gidan. Ashe mai gadi ne hana shi shigowa tunda bai san kowa ba tukunna. Kwandon ya karɓa yana mishi godiya, ya dawo ciki. Da kanshi ya je kicin yana ɗauko musu plate. Samira ta zuba musu. Suna cin abincin suna hira. Yana sa tana jin kamar tare da abokinta ne ba mijinta ba. Duk wannan kunyar cin abincin ranar farko a gaban miji da ake labari bata ji ta ba ita kam. Rafik ma hakan ne a nashi ɓangaren. Yana jin yau na da bambanci da sauran rana. A lokaci ɗaya kuma kamar koyaushe ne a wajenta. Ko da suka gama tare suka tattara komai suna kaiwa kicin. Riƙo hannunta Rafik yana damtsewa a cikin nashi. Harin shi yake jinjina amanarta da ya ɗauka. Yana jin nauyinta sosai a tare da shi. Yana kuma jin ƙofofin sabuwar rayuwa tare da ita da suka buɗe mishi. Da yadda daren yake nufin abubuwa da yawa a tare da su. A cikin hakan akwai ƙaruwa da ya samu, akwai samun abokiyar ɗaukar komai na rayuwa tare. Da wannan ne yake hamdala mara misaltuwa. Mutane da yawa kan yi magana akan aure, amma suna manta su yi magana akan nutsuwar da ke tare da shi, da yanda kake jin kamar wani ɓangare ne da baka san baya tare da kai ba ka samu. Yanayin da yake jinsa a satuka biyun nan ba za su misaltu ba. Kusan komai tare suke da Samira, ko fita zai sai ya ce ta raka shi. Sai dai me, abin da bai san yana da shi ba ne ya bayyana. Wani irin zafin kishi da ya saka shi fara addu'ar neman sauƙin shi. Ranar da ta kasance safiyar Monday ce, zai koma Kano, saboda akwai mitin ɗin da yake buƙatar bayyana shi a satin. Ranar ne kuma Samira za ta koma aiki ita ma. Sai dai me, tun da ya tashi yake jin zuciyarsa a jagule. Har ɓangaren motsa jiki da ke cikin gidan ya shiga da sassafe ya ɗan motsa jikin shi. Bai damu sai ya yi ƙwanji ko wani abu ba, yana dai kula da lafiyarsa ne. Tunanin zuwa aikin Samira ya ƙi barin kanshi, har sai da ta kula suna karya ta tambaye shi ko lafiya? Dan ɗaga mata kafaɗa ya kawai yana rasa me zai ce. Tun jiya shirinka ya yi yawa, ban san sau nawa zan tambaye ka ba kamun ka faɗa min. Ka daina ce min komai, saboda na sa akwai wani abu. Ina ji a jikina akwai wani abu. Ta ƙara shaida damuwa a muryarta. Shirin da ya sake yi. Zai so kanshi da yawa idan ya ce ta ajiye aikinta baya so. Da ma ba da aikin ya aure ta ba ne da sauƙi. Ya rasa me ya shiga kanshi haka. Ko Nuri tana aiki, ya san lokacin da take aiki. Fara siyasar daɗi ne ta ajiye, kuma shi ma tana kasuwanci. Tana taya daɗi abubuwa da yawa na ci gaban siyasar shi. Kuma ya sha tunanin tashi matar ta yi dogaro da kanta. Bai san lokacin da hakan ya canza ba. Yanzu kan baya son Samira kusa da kowane namiji. Yana jin idanuwanta na yawo akan fuskarsa, kamar suna son shiga cikin jikin shi ne zuwa zuciyar shi don su taya ta gano abin da ke damun shi. Har ta gaji ta sauke numfashi tana miƙewa. Ɗakinsa ta nufa ta yi shirin fita aiki. Dan ta ga har tara saura, kuma dama sati 2 suka bata. Tana aiki da ma'aikatar da ke kula da siye da siyarwar gidaje a nan Abuja, don da fannin da ta karanta kenan dama. Suna kuma matuƙar ji da ita, don ba ta da shiririta. Ita ma kuma tana son aikin nata sosai. Kaya take ɗaukowa ta ji shigowar shi, ya rungumo ta ta baya. Yadda ya kwanta a jikinta na saka ta riƙe hannunsa kar su faɗi. Kishi ne ke damuna Sami. Ba na son kowane namiji a kusa da ke. Ware idanuwanta ta yi, da murmushi akan fuskarta ta ce baka yarda da ni ba ne? Yar dariya yayi, dan ya san babu kowa a zuciyarta ban da shi. Baya jin akwai wani namiji ban da mahaifinta da ƴan uwanta da suka taɓa zama a zuciyarta ban da shi. Kuma daga shi ta rufe. Hakan kawai na saka shi nishaɗi in ya tuna. Ni kaɗai ne a zuciyarki na sani. A wasance ta ce a taka zuciyar fa. Ni kaɗai ce? Dariya yi. Ban yarda da wasu a kusa da ke ba ne kawai. Za su yi ta kallon ki. Ba na so su kalle ki. Ya ce maimakon amsar tambayar da ta yi mishi. Ba da damu da rashin amsar ta ba. Ta san yana son ta ko da yana tunanin baya yi. Kishin da yake nuna akan ta ma kawai tabbacin hakan ne.
Sake matse ta ya gam, kamar karki je aikin nan. Ya faɗi maganar, yana jin yadda ta fito daga zuciyar shi. Tana sa Rafik fiye da yadda za ta iya faɗa, amma ita mace ce da ‘yancinta yake da muhimmanci a wajenta. Akwai layi a sadaukarwa da za ta iya wa namiji. Ba za ta iya barin aikinta ba sai inda wani dalili mai ƙarfi. Da kishin shi ta yi rayuwa, da shi take tare har yanzu. Sanin kowane lokaci yana iya haɗuwa da wacce zai so makamancin son da take mishi, hakan kaɗai yana sa zuciyarta matsewa. Zai iya rayuwa tare da nata kishin shi ma. Idan na ce bana so ka je Kano za ka fasa? Ɗan daƙuna fuska yana girgiza mata kai. Sai ta ture shi daga ɗakin canza kayan za ta fita zuwa na baccin su ya riƙo ta. Rafik mana, kana so in yi latti ko? Ta faɗi tana sake ture shi, ta fita da sauri. Binta yana jin yadda zai kewarta idan ya je Kano. Sun yi wata irin shakuwa mai ƙarfi a kwanakin nan da har mamaki take bashi. Ita kanta Samira bata ɗauka za ta iya son shi fiye da wanda take yi ba sai yanzu. Dan har zuciyarta kashedi take mata cewar babu sauran waje, ko ina ya cika da soyayyar Rafik. Kan gado ta ajiye kayanta tana ƙara sa gaban madubi ta zauna. Ya tsaya a bayanta tana kallon shi ta cikin madubin. Kwalliyar fuskarta take ɗan gyaggyarawa. Tana kallon shi ya ɗauki tishu yana nannaɗa a hannun shi. Bata gama mamakin abin da zai yi da ita ba ta ga ya janyo kujerar da take kai yana jiyo da ita kamar ba ta da nauyin komai. Kanta ya dafa ya fara goge kwalliyar da ke fuskarta. Sai ta riƙe hannun shi da sauri. Rafik! Ta kira cikin mamaki. Kai ya girgiza mata. Ba za ki ofis da kwalliya a fuskarki ba. Numfashi ta sauke tana sakar mashi hannu. Sai da ya gama gogewa yadda yake so tukunna, ya tura kujera yana gyara mata zama. There, hold on. Ya faɗi yana juya kamun ta amsa. Kayan da ke aje kan gadon, wani material ne riga da skirt. Ya ɗauka yana koma ɗakin sake kaya. Ya daɗe yana nema-neme, gaba ɗaya sai da ya hargitsa kayan. Dan duk wanda ya ɗauko sai ya warware ya ga menene, ya yanayin shape ɗinsu yake. Kamin ya ɗauko ta doguwar riga da hannu da wuya kawai aka fitar, babu wani shape, da ɗan kwalinta. Mayafi babba ya duba kalar yana ajewa, sannan ya ɗauko ta lafaya daban, ita ma ya fito ya ajiye mata a kan gado. Wannan ko wannan, ki ɗauki ɗaya. Kai kawai Sami take girgizawa, mamaki rikicin Rafik na hana ta magana. Bata ce komai ba, ta zo ta ɗauki lafaya tana wuce shi, don ta ga alama idan ta biye mishi latti za ta yi. Zuwa tai tana saukowa ta fito, sai dai me, gani ta yi kyau. Sai yanzu ne ma ke ganin kyan da su Faruk sukan faɗa mishi tana da shi. Wallahi kina da kyau har yanzu. Ya faɗi kamar yana tsammanin da rashin kwalliyar da saka kayan da ba su bayyana surarta ba za su ɓoye kyan nata. Dariya ma ya bata. Ta tako inda yake tsaye tana sumbatar shi. Allah ya tsare hanya damun da kai gida lafiya. Zan yi kewarka sosai. Numfashi ya sauke. Yana kallonta ta ɗauki jakarta tana saka takalmi da alamun ta gama shirya fita kawai za ta yi. Sai da ya ƙarasa yana rungume ta sosai a jikinsa. Tukunna ya sake ta da faɗin amin summa amin. Ki kula min da kanki sosai. Sai mun yi waya ko? Kai ta ɗan ɗaga mishi tana ficewa, dan ba ta so ta ga tafiyar shi. Ko kaɗan ba ta son ya mata nisa. Ba ta sanya za ta fara bacci ba baya kusa yau. Tana jin kamar da ya tafi zai tabbata aurensu mafarki ne ba gaskiya ba. Yana kallonta ko juyawa ba ta yi ba ta fice daga ɗakin. Baya jin ta fita daga gidan gaba ɗaya, amma har ya ji ya mishi girma. Abubuwan da yake buƙata ya ɗauka shi ma yana tattara ya fita. Tunda sai ya biya ta gida ya ma Nuri sallama tukunna ya wuce dole. Yana shiga gida ya wuce ɓangaren Nuri, sai ka gaisa tana ɗora da ya Samiran. Ta koma aiki. Ya amsa da wani yanayi a muryar shi da ya sa Nuri kallon shi cike da alamun tambaya. Matsawa ya sosai kusa da Nurin yana faɗin ban san me ke damuna ba Nuri. Don Allah ki min addu'a, kar in zama cikin mazan nan masu mahaukacin kishi. Murmushi Nuri tai. Kwanciyar hankalin da take gani a fuskar shi da kasancewar Samira matar shi na mata daɗi. Ba laifi ba ne dan kayi kishin matar ka Rafik. Kai ya girgiza ma Nuri, yayi yawa. Ba na son kowane namiji a kusa da ita. Ko ya kalle ta, ko ya magana da ita. Nuri ina nan zaune wallahi zuciyata tana tunanin da wadawa ta yi magana da shi a ofis yanzun nan. Na ce ta bar aikinta, ta ɗauka wasa ne. Daga zuciyata magana ta fito. Kallon shi Nuri take tana ganin gaskiya da ke tattare da kalaman shi. Da gaske ne kamar yadda ya faɗa, kishin yayi yawa. Ba dan babu maza masu kishi irinsa ba, sai dan da yawa auren maza irin shi ɗin na da matsala. Ki min addu'a Nuri. Kai ta ɗan ɗaga mishi, insha Allah. Numfashi ya sauke yana jin in dai da Nuri a kusa da shi, kowace matsala ta rayuwar shi za ta zo mishi da sauƙi. Me kuka ci? Baka karya ba ne? Nuri ta tambaya da sauri. Girgiza mata kai, na ci abinci, kawai na yi kewar abincinki ne shi yasa. Yar dariya Nurin ta yi. Ko da daddare jiya ita ya kira, aka saka abinci da su aka kai musu. Amma bai ki kullum su zo gidan su ci ba, ita ma kuma ba za ta damu ba. Sai dai hakan ba zai zama adalci ga Samira ba.
Duk yadda kuwa za ta yi masa kara ba za ta nuna ba. Ko in bari ki dafa min, in tafi da shi a mota wanda zan ci anjima. Yanda ya shagwaɓe fuska na saka ta kasa ce mishi a'a. Amma next time ka faɗa ma Samira ta dafa maka. Kai ya ɗaga mata yana sake shagwaɓe fuska. Ya rasa dokar da ta ce idan mutum ya aure dole sai abincin matarsa kawai zai ci. Shi da son samun shi ne ba zai bar gida ba. Zai yi zaman shi tunda akwai faɗin da za su iya zama, ba shi da Samira kawai ba, har ma da yara idan suna da su. Amma Nuri ba za ta bari ba. Miƙewa yana bin bayan Nurin. Ita ƙasa ta sauka, shi kuma ya ɓangaren Arub. Fauzan dai baya nan ya sani. Bakin ƙofa ya tsaya yana ƙwanƙwasawa. Ya ɗan jima bata amsa ba. Wayar ta ya kira ji tana ringin daga cikin ɗakin. Haka ya tabbatar mishi da bata ciki. Dan bata da nauyin bacci. Sauka ƙasa yayi, tana falo kuwa zaune da mok a hannunta. Da murmushi a fuskarta lokacin da ta gan shi ta ce, "Yaya, ina kwana? Yaushe ka zo ban sani ba." Ƙarasawa yana karɓar mok ɗin da ke hannunta. Bata yi gardama ba ta sakan mishi. Green tea ne a ciki take sha. Kurɓa ya niyya yi ya bata ya ji ya mishi daɗi. Dan haka ya samu waje ya zauna yana faɗin, "Ban wani daɗe ba. Kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah. Anti Sami fa, me yasa ba ku zo tare ba?" Murmushi ya da antin da ta ɗora ma Sami, ko ya ce har Fauzan. Dan daga ɗaurin aurensu ba su sake kiranta da suna kai tsaye ba. Yana jin daɗin girman shi da suke gani har haka. Ta je wajen aiki shi yasa. Ni ma Kano zan tafi daga nan insha Allah. Kano? Wai, Allah ya tsare hanya. Amanin za ta zo ko? Ita kaɗai a wannan gidan? Ni ba zan iya ba ai. Dariya Rafik ɗin yayi. Wayar shi ya danna yana rubuta masa Samira saƙo. He, kin je ofis lafiya? Za ki iya kwana ke kaɗai kuwa? Ko in turo miki Arub? Ya aika mata. Dan baya son yanke mata hukunci ko ba za ta so ba. Yar aikinsu ba ta kwana. Ya ce ya ma Nuri magana ta ƙi. Daga gidansu kullum take zuwa ta mata share-share ta tafi. Daga ita sai mai gadi a gidan. Ita take shiga kicin abinta idan suna son cin wani abin. Dawo mishi da amsa ta yi. Alhamdulillah, har na fara kewarka. In Arub ɗin za ta zo zan ji daɗi sosai. Zan biyo in ɗauke ta daga wajen aiki. Na manta ban ma faɗa maka ba, ina son zuwa salon. Dai ɗin shi ya kurɓa kamin ya rubuta mata, "Salon? Me zaki a salon?" Zan wanke gashi. Yar dariya a fili da ta sa Arub kallon shi. Hararta yana faɗin, ba na son sa ido Arub. Me na ce? Ni ba ban yi magana ba. Share ta yana ci gaba da rubuta saƙon shi. Me zaki wanke a salon? Gashi nan da bai kai rabin na ba? Come on Sami, ko ni a gida nake wanke nawa. Kar ka sake mun magana. Dariya ya sake yi. Sorry sweetheart, zan ba da kuɗin wankin gashin. Shiru bata da mishi da amsa ba, hakan ya sa shi sake tura, na fa baki haƙuri. In an kore ni daga aiki kai ne, muna meeting. Da sauri aika mata, da sun taimaka min. Ta ɗan sake jima kamun ta turo mishi reply. Da gaske sun fara kula, hankali na baya kansu. Allah ya tsare hanya. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe. Murmushi yake yi. Ko na ce ina kewarki? Like sosai sosai? Ya Rab, Rafik da gaske muna meeting. Murmushi ya sake sosai har haƙoran shi suna fitowa. Text ɗin ƙarshe ya tura mata da sirri ne a tsakaninsu. Nan da nan ta dawo mishi da amsa, na kashe wayar. Ai kam da gaske ta kashe wayar. Dan da ya sake tura mata saƙon bai nuna alamar an karanta ba. Dariya yana saka wayar a aljihu. So, so, soyayya. Arub ta fara wata waƙa da ta sa saura ƙiris shayi ya biyo Rafik ta hanci. Tari yake yana mai da numfashi, haɗi da matse hancin shi da yake jin alamun ruwan shayin a ciki. Kamin ya kalli Arub da ta kwashe da dariya. Tashi, bar wajen na Arub. Dariya take sosai. Ni me na yi? Shikenan ba zan yi waƙa ba? Ganin Rafik ɗin ya miƙe sa ta tashi babu shiri, daidai fitowar Nuri daga kicin. Kallon su tai. Rafik ba za ka zo har gidansu kana ɗaga mata hankali ba. Buɗe baki yana dafe ƙirjin shi. Nuri, ya kira yana wani ƙyafta idanu. Ni nan ba gidanmu ba ne kenan? Girgiza mishi kai Nuri tai. Mun yaye ka, ka zo ka kwashe sauran kayan kama. Goma Rafik ya zauna yana ƙarasa shanye shayin shi. Yayi in kira Anti Sami ta zo ni da yaya Fauzan mu taya ta kwashe kayan? Hararar ta yi. Arub ba za ki ƙyale ni ba ko? Kicin Nuri ta koma don ta duba girkinta. Arub ɗin na bin bayanta. Ta kammala komai ta haɗa mishi tana saka a ƙaramin kwando ta fito mishi da shi. Sai da suka zauna su uku suka ƙara yin hira, yake faɗa ma Arub ɗin za ta taya Samira kwana har ya dawo. Bai bar gidan ba sai wajen 12 saura tukunna. Tunda ko ya isa Kano babu inda zai je sai washe gari. Watan su 2 cif da aure da Samira, ta fara wani irin laulayi da ke matuƙar wahalar da ita. Gashi saboda karatowar zaɓen Daddy, Rafik ba shi da wani cikakken lokaci da zai kula da ita. Dole Arub ta koma gidan da zama, aiki ma sai hutu ta ɗauka don babu yadda za ta yi.
Surutu kuwa ta shashi a wajen yayyanta mata, don suna ganin duka duka yaushe aka yi auren nata da har za ta fara laulayin ciki. Ko ɗan honeymoon ɗin nan da ake zuwa ba su je ba. Bata ce masu komai ba, dan maganar wani honeymoon ita ce ta ƙi, sai da Rafik ya mata magana in tana so su je. Wace ƙasa zai kai ta wace babanta bai kai ta ba? Sai dai duk inda take sha'awar zuwa ɗin ta je har ta gaji. Da haka suka bar shi akan sai lokacin azumi su je umara ita da shi. Amma ba sai sun san wannan ba, yi musu bayani ma ɓata lokaci ne. Rayuwar Turawa suke abinsu, wadda Samiran ba ta ra'ayi. Murna da Rafik da jin ciki ne da ita kaɗai in ta tana takan ji sauƙin laulayin da take yi. Ita kanta ba za ta misalta yadda take ji a zuciyarta ba, daga ita har shi hannuwansa akan cikin suke kwana. Ta cika babban burinta na farko, tare da Rafik in yara 10 ne tana so. Tana son duk wani abu da zai ƙara mata kusanci da zuciyar shi. Tana kuma ganin yadda magana cikin kawai ta sa hakan ya faru. Yau ma kamar kullum a 'yan kwanakin nan. Bai shigo gidan ba sai wajen ƙarfe 9, don har sun yi ban kwana da Arub ma, ta kwanta saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Sai dai baccin ya ƙi samuwa, hankalinta bai nutsu ba sai da ta ji shigowarsa. Tana jin yadda yake lallaɓowa da tunanin ko ta yi bacci don ta kashe wutar ɗakin. Da fitilar ƙaramar wayar shi yake amfani, ya shiga ban ɗaki ya wanka, yana fitowa ya je saka kayan da zai kwanta. Duk tana jin shi, har ya hawo kan gadon yana matsowa dab da ita. Hannun shi ya zagaya yana ɗorawa kan nata, ya haɗa su waje ɗaya, tukunna ya ɗora su kan cikinta yana sumbatar bayan kanta. Sanda zuwa, ta faɗi daidai kunnen shi. Ba bacci kike yi ba ko? Murmushi tai, duk da ba ganin ta yake yi ba. Ba zan iya bacci ba in ba gani ne ka shigo gida ba. Wannan karan gefen fuskar ta ya sumbata. Ya kuka wuni? Ya jikinki? Alhamdulillah, mun wuni lafiya. Jikina da sauƙi. Ya ka wuni kai? Ya gajiyarka? Numfashi ya sauke kamin ya ce akwai gajiya sosai. Jikina ciwo yake min. Kin ga ban samu na kira ku ba ko? Ina cikin hayaniya tun da muka fita. Hannun shi ta damtse tana son faɗa mishi ta fahimta. Matsawa ya jikinta sosai yana ɗan ɗora fuskar shi a kusa da tata. Da man jikinta ya wuce misali. Zazzaɓi ne ko? Yarinyar nan na wahalar min da ke. Juya ta tana fuskantar shi. Kusan numfashi ɗaya suke shaƙa. Tunda aka faɗi magana cikin yake kiran shi da mace. Ba kuma ta taɓa mishi gardama ba. Mace ko namiji za ta yi murna da duk abin da ta samu. Don haka ta ce mishi ka ci abinci? Kai ya girgiza mata. Da yammaci sosai ya samu ya ɗan ci kek da lemo. Bacci kawai yake ji. Hakan ya sa shi ɗorawa da bana jin yunwa amma bacci kawai nake ji. Ba za ka kwanta cikinka ba komai ba. Sami don Allah ki yi haƙuri. Allah na gaji sosai. Ke kin ci abincin ne? Tashi ta zaune tana faɗin kasan ti kawai nake iya sha. Ko me zan ci amai nake yi. Kai ne dai zaka ci abinci yanzu. Riƙo hannunta yayi. Ki bari sai da safe. Kin ga ba ma ki da lafiya. Zame hannunta ta yi. Ba za ta iya bari ulsa ta kama shi ba. Ita zai bari da tashin hankali. Wani ɗakin ta kunna. Hasken na sa shi rintsa idanuwan shi. Ji yake kamar ya saka kuka saboda gajiya. Babu yadda ya iya da rikicin Samira. Hannu ta miƙa mishi, dole ya saka nashi a cikin nata yana miƙewa. Kicin suka nufa. Ganin waina shinkafa ya saka shi murmushi don ya san aikin Arub ne. Ba ta gajiya da waina. Da ƙyar Samira ta samu ya ci guda uku. Yana yi yana limshe mata idanuwa a dole bacci yake ji. Hannun ma ita ta wanke mishi suka koma ɗaki. Da gaske yake yi ya gaji. Yana kwanciya ya bacci. Ita ta rufe shi ma tunda ba sanyi yake so ba. Tana kwanciya a bayan shi haɗi da riƙe shi kamar za a ƙwace mata. A haka bacci ita ma ya ɗauke ta. Wannan karan nasara ba ta tare da su Daɗi, domin kuwa sun sha kayi a wajen zaɓen da aka yi. Hakan ba ƙaramin girgiza Daɗi ya yi ba, sai dai shi mutum ne da rashin nasara ke ƙara mishi ƙarfin gwiwa da sake dagewa don ganin ya samu nasara. Rafik na ji a jikinsa wata rana har ƙasar sai Daɗi ya mulka, ba kujerar mataimaki ba, ta shugaban ma duka zai hau. Haka suka ci gaba da harkoki, ana ta dama da su ta fagen siyasa da kuma kasuwancin da yake da rassa da dama. Rafik kuwa gama siyasar ya sa shi samun wadataccen lokaci tare da matar shi. Duk da bata samu sauƙin laulayin ba, sai da cikin nata ya shiga wata 4. Ko lokacin Arub bata bar gidan ba. Samira da Rafik ɗin suka roƙi Nura akan ta bar ta har ta haihu, dan tana bala'in ɗebe mata lokaci. Ba dan Rafik ya so ba ta koma aikinta, kuma da likita ya ce motsa jiki yana da muhimmanci a wajenta. Duk da haka zuciyar Rafik ɗin ta ki samun nutsuwa, sai ya yi mata kira nawa a rana. Bata dai gajiya da kanta da yarinyar shi ba ko? Me take ji? Ta ci abinci? Ya take jin jikinta? Haka ma Arub. Kulawa take samu da takan rasa kalarsu. Kasancewa Arub a gidan ya sa Fauzan ma yana yawan zuwa. Kulawa take samu sosai a wajensu, musamman yanzu da cikinta yake wata na 9. Gaba ɗaya komai baya mata daɗi, da kyar take zama.
In za ta tashi sai Arab ko Rafik in wani yana nan ya taimaka mata. Wani irin girma cikin yayi kamar 'yan biyu ne a ciki ba ɗaya ba. Babu yadda Rafik bai yi ba tunda aka yanke mata haihuwa su tafi ƙasar waje, ya fi yarda da likitocinsu, amma ta ƙiya. Asibitin da take ma ta yarda da ƙwarewarsu, kuma an tabbatar mata lafiya ƙalau suke ita da bebinta. Bata ga menene abin ɗaga hankali ba. Yadda aka faɗa yau saura sati ɗaya ko fiye da haka ma kafin haihuwarta. Abokan hira. Ga dukkan alamu dai Rafik lafiya lau yake zaune da iyalin shi. To me ya faru ne har ya zo ya auri Tasnim daga baya? Me ya manta rayuwarsa ta baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.